A ranar 10 ga Fabrairun 1989, gwamnatin tarayya ta haramta fitar da kayan abinci daga Najeriya. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Mataimakin shugaban mulkin sojin Najeriya, Vice Admiral Augustus Aikhomu ne ya sanar da wannan haramci a jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasa ta kafafen yaɗa labarai. A cewarsa, gwamnati ta ɗauki wannan matakin ne domin daƙile hauhawar farashin abinci. Baya ga hana fitar da abincin gida zuwa ƙasashen waje, Vice Admiral Aikhomu ya kuma ba da umarni nan take ga hukumar kwastam da ta saki duk wani abinci da ta ƙwace a bakin boda zuwa kasuwanni. Haka kuma, ya umarci duk gwamnatocin jihohi da su buɗe rumbunan hatsinsu su shigar kasuwa bisa farashi mai sauƙi. A ranar 24 ga watan ne kuma, gwamnatin tarayya ta fitar da dokar soji mai taken Dikiri ta 7 ta shekarar 1989. Dokar ta tanadi ɗaurin rai da rai ga duk wanda aka kama ya fitar da abinci ko ya taimaka wa wani ya fitar da abinci daga Najeriya. Haka kuma, dokar ta baiwa hukumomi damar ƙwace motocin da aka kama suna sufurin abinci zuwa ƙasashen waje. Sannan kuma duk wanda kotu ta tabbatarwa da wannan laifi, sai gwamnati ta ƙwace duk dukiyar da ya tara. Bugu da ƙari, duk wani jami'in kwastam da aka samu da sakacin bari a fitar da abinci daga Najeriya, shi ma zai fuskanci irin wannan hukunci da za a yi wa masu safarar. Dokar ta lissafa nau'in abincin da aka haramta fitarwa daga Najeriya, waɗanda suka haɗa da wake, rogo, masara, shinkafa, doya da duk wani abu da ake samu daga waɗannan samfurin abinci irin su garin kwaki. Kuma duk wani abinci da aka shigo da shi Najeriya kowane iri ne, dokar ta haramta wucewa da shi zuwa wata ƙasar ta daban. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.